Bayan sace-sacen da 'yan ta'adda suke yi a faɗin arewacin Najeriya. A halin dai yanzu tuni dai jami'an tsaro sun fara ceto wasu daga cikin mutanen da aka sace, tare da matar tsohon janar mai ritaya, wato Janar Rabe Marigayi, wanda ya rasu a hannun 'yan bindigar, tare da wasu kimanin mutum huɗu wanda su ma aka bayyana cewa a yau ɗin nan jami'an tsaron sun ceto su daga hannun 'yan bindiga, kamar yadda Freedom Radio ta rawaito wannan labari. Dakarun sojojin Najeriya sun ceto sauran mutum huɗu da aka yi garkuwa da su tare da marigayi janar mai ritaya Rabe Abubakar a jihar Katsina. Hakan na ƙunshe cikin sanarwar da Kwamishinan Tsaro na jihar Katsina Nasiru Mu'azu ya fitar a ranar Laraba a shekara ta 2026. Sanarwar dai ta bayyana cewa mutanen da aka ceto sun haɗa da Musa Yakubu, wato mai shekara 62, Alhaji Sa'adu Ɗayi mai shekaru wato 68, Muktar Danja mai shekaru 36 da Salisu Danja mai shekaru 50. A cewar sanarwar, an ceto su ne yayin da dakarun sojoji ke ci gaba da gudanar da farmaki domin kamo shugaban 'yan bindiga Kacalla Muhammadu Fulani da mabiyansa. Tuni dai jami'an lafiya sun fara ba wa waɗanda aka ceto kulawa bisa raunukan da suka samu na harbi a lokacin da suke hannun 'yan bindiga. Sa'an nan kuma sanarwar ta ƙara bayyana cewa an ceto matar marigayi Janar Rabe, wato Abubakar, wanda ya rasu a hannun 'yan bindiga. Janar Rabe ba a samu damar ceton shi ba, amma kuma sauran mutanen da aka yi garkuwa da su da kuma matar shi, su wayannan an samu damar ceton su daga hannun 'yan bindiga. Kwamishinan tsaro ya jaddada cewa jami'an tsaro na ci gaba da bibiyar Kacalla Muhammad Fulani da sauran masu aikata laifuka, yana mai cewa farmakin zai ci gaba har sai an kamo duk waɗanda ke hannu a aikata ta'addanci da garkuwa da mutane a jihar Katsina. Wannan lamari ne babba, kuma sannan lamari ne wanda za a jinjina wa jami'an tsaro bisa aikin da suka yi. Amma sai dai me, akwai ayyuka da dama a gabansu, sa'an nan hakan ba abu ne wanda zai iya kawo ƙarshen ta'addanci ba don kun ceto mutum huɗu zuwa biyar daga hannun 'yan bindiga. Aƙalla ba ƙasar ba ana sace mutane da dama a faɗin arewacin Najeriya, hanyoyi, cikin ƙauyuka da kuma inda ya kamata da ma inda ma bai kamata ba. Sa'an nan kuma ceto waɗannan tsirarun mutane ba hakan ne zai sa a jinjina muku ba, hakan ba wani abu ba ne ba face wani ƙaramin aiki da kuka yi. Za mu iya bayyana cewa an sace ɗalibai da dama, sa'an nan an sace yara ƙanana, sa'an nan ana kashe-kashe a ƙauyuka da dama, kun sani, sa'an nan kun san abin da ke faruwa. Kai, wasu ƙauyukan ma an sa musu haraji, amma kuma gwamnati ta sani ta kasa aikata wani abu wanda zai kawo ƙarshen wannan lamari. Ceto waɗannan mutane ba shi ne zai kawo ƙarshen ta'addanci a arewacin Najeriya ba, ko kuma dai kashe wato Kacalla Muhammadu Fulani, hakan ba zai kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya ba. Dole ne gwamnati ta gyara, sannan kuma dole ne jami'an tsaro su yi aikin da ya kamata 100% domin kawo ƙarshen irin aikata wannan abu da ke faruwa. Hakan ne kaɗai kan iya kawo ƙarshen ta'addanci. To da Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana ƙarshen irin wannan abu da ke faruwa, sannan ya ba mu zaman lafiya a cikin arewa da faɗin Najeriya gaba ɗaya, kuma sannan ya ba mu shugabanni na gari.